A nahiyar Afirka, zaɓe na nufin damar da jama'a ke da ita ta zaɓar shugabanni cikin lumana da gaskiya. Amma a zahiri, a yawancin ƙasashe wannan dama tana zama tushen rikici da tashin hankali, inda kowane zaɓe ke zama lokaci na tashin hankali, zargi da rarrabuwar kawuna. Wannan matsala ta samo asali ne daga son mulki, raunin tsarin dimokuraɗiyya da rashin gaskiya a gudanar da zaɓe. Bari mu kalli yadda hakan ke faruwa a wasu ƙasashe. Idan muka fara da ƙasar Kamaru. Kamaru na daga cikin ƙasashen Afirka da ke da dogon tarihi na shugabanci mara sauyi. Shugaba Paul Biya, wanda ya hau mulki tun a shekarar 1982, yana daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa a duniya. A kowane zaɓe ana zargin gwamnatin da maguɗi, tsoratarwa da kama 'yan adawa. Sakamakon haka, jama'a sun rasa amincewa da tsarin siyasa, musamman a yankunan da ke neman ɓallewa kamar yankin Anglophone. A Senegal kuwa, ƙasar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka mafi kwanciyar hankali, amma a cikin shekarun baya-bayan nan, a lokacin da tsohon shugaban ƙasar, wato Macky Sall, ya ɗage zaɓe, zanga-zanga ta yi ƙamari yayin da aka dinga kama 'yan adawa tare da rasa rayuka. Duk da cewa daga baya Macky Sall ya janye daga takara, abin da ya faru ya nuna irin rauni da rashin amincewa da tsarin siyasa da ke ƙara yaɗuwa a Afirka. A Uganda kuwa, shugaba Yoweri ya shafe fiye da shekaru 35 akan mulki. Duk da koke-koken 'yan adawa kamar Bobi Wine, gwamnati ta ci gaba da murƙushe zanga-zanga da kama masu adawa da ita. Shugaban ya sauya kundin tsarin mulki sau da dama domin kawar da iyakar shekaru ga waɗanda ke tsayawa takara. A Democratic Republic of Congo kuwa, zaɓe ya daɗe yana haifar da rikici saboda rashin tsari da rashin gaskiya. Yayin da a Zimbabwe kuma, bayan mutuwar Robert Mugabe, an yi fatan za a samu sabon salo, amma tsohon tsarin tsawaita mulki da tsarin soji ya ci gaba da zama kamar tsohuwar hanya ta siyasa. Masana dai sun bayyana wasu muhimman dalilan da ke kawo rikice-rikice bayan zaɓe a Afirka, wanda ya haɗa da son mulki da tsawaita wa'adin shugabanci, tare da rashin 'yancin hukumar zaɓe da kotuna, raunin tattalin arziki da talauci wanda ke sa matasa su zama masu sauƙin tada hankalin jama'a, rarrabuwar ƙabilanci da addini wanda ke ƙara wutar rikici lokacin da sakamakon bai gamsar da wasu yankuna ba. Tasirin rikice-rikicen bayan zaɓe kuwa ya haɗa da mummunan tasiri ga ci gaban Afirka, rashin tsaro da asarar rayuka, durƙushewar tattalin arziki, rashin amincewa da gwamnati, cikas ga ci gaban ƙasa da makamantansu. A yawancin ƙasashen Afirka, shugabanni sun shahara da son daɗewa akan mulki. Wasu na canza kundin tsarin mulki don cire iyakar wa'adin mulki, wasu kuma suna amfani da kotuna da jami'an tsaro domin durƙushe 'yan adawa. Wannan hali dai ya sa mulki ya zama kamar gadon iyali, ba amanar jama'a ba. Sakamakon haka, dimokuraɗiyya tana ƙara durƙushewa, jama'a suna rasa amincewa da gwamnati, kuma tashin hankali bayan zaɓe yana ƙara ƙaruwa. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.